المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا أئمة الشيخ ادري لنا بهذا المحضر والتأتي في بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله من أقول الله تبارك وتعالى da ya kama irin wannan babban makaranta, wani irin majalisi wanda idan ba cikinsa ka zo ba, iya nazarinka a karatu da ilimi wala Allah ba za ka iya istidraki da wani abun ba, sai in ka zo irin wannan babban makaranta wacce makasudinta tattaunawa akan rayuwar manzon Allah, saboda mu ji tarihin manzon Allah, mu ji sirarsa, saboda mu ƙara ƙauna cikinsa, domin ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ibada ta mutum idan dai akwai ƙaiƙayi a tsakaninsa da manzon Allah, to Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce je ka bana son abinka, ko me ka zo wa Allah da shi, matuƙar tsakaninka da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama babu girmamawa, ba girmamawa tsakaninka da sahabbansa da ahli baitihi, to lallai ka kama kawar wahala. Muna wannan unguwa ta Kwajalawa wacce take yankin ƙaramar hukumar Ungogo a cikin jihar Kano ta arewacin Najeriya. Muna yau 1 ga watan Rabi'ul Thani, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1444, wacce ta daidai da 27 ga watan 10 miladiya 2022, a wannan zawiya mai albarka, zawiyar Sheikh Malam Sabi'u. Allah ya ƙara masa lafiya. Mun san malamai sun yi jawabai, daman dai abin guda ɗaya ne, kamar yadda Maulana Shabara yake cewa shita'i wasu fi dahara zikiru Muhammadin. Sanyi na da zafi na da bazara duka dai ambatan manzon Allah ne. Man haluhu hali madad dahar yashmu, duk wanda ya kwaikwayi iri na to zai dinga ɗaukaka, domin da yabon manzon Allah ake ɗaukaka, da san manzon Allah ake ɗaukaka. Yanzu nan na je makaranta diwani suna karanta baitin Shehu yana cewa waya samu bi kalmatahu fawqa qurunihi walau kasarat a'maluhu illatan duski. Mai yabo a gare ka ya Rasulullah yana ɗaukaka, ya ƙololuwa, ya samu daraja. Mai yabon annabi daraja yake samu, ko da ba ba shi da ibada da yawa, ko da ƙarancin ibada ya yi karanci, wato ibadarsa ba yawa, amma yana yaban annabi, to alkawari ne na halaran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ta daga wannan. Wal Allah ka karanta kaza, ka karanta kaza, ka haddace kaza, sai ga madihi kawai ya zo ya take ka ya wuce, ka rasa ta inda aka buge ka. Kamar yadda ake ba mu labari, wai akwai wani kabila haka wanda ba sai mun faɗi sunansu ba. To wannan ƙabilu ɗin ba sa son mu'amala da kuturu ko kaɗan, ba sa son kuturu, suna baƙin ciki, suna damuwa da kuturu. Har ma kai gidan haya suka ƙi tashi, in kana so su tashi ka je ka ɗebo mutane ka zuba a ciki. Saboda haka wata rana sai ya zamana rigima ta haɗa wannan ƙabila da wani kuturu a tasha, wai hamma yake yi. Da ya hamma shi ne ke kara masa dungulman nan, yana ku yaran zamani ba kwari ne bakin kwanzan in za ku yi hamma. Shi kenan wannan ƙabila ya fito kici-kici ya kama wannan kuturu. To da yake hannun nasa musashe ne, sai ya daki wannan ƙabila a wuya, sai ƙabila ya faɗi sumamme. Can aka warwaɗa masa, aka yafa masa ruwa. Da ya farfaɗo aka ce ka yi haƙuri, sai ce na haƙura, amma a nuna min sandan da aka da kan da hannu aka dake shi.
To da yawa abin da ya sa da kawo kama sai yaban manzan Allah, sai Ibrahim da ya cika duniya ya ce jifa wa zalika min hubbi rasul. Ƙaunar manzan Allah ce. Wani gurin za ka ji a magana fasaha yana iza hamidat fikiri madahtu muhammadan fasirtu zaka'an aftari biyas. Shahidu ghaibal ghaibi duna nu'asi. Idza hamidat fikiri, idan tunani na ida kushe, na ji ba ni da fasaha, idan na ji ba ni da fasaha, wato sai yi manzan Allah. Idza hamidat fikiri madahtu muhammadan, sai ta yaban manzan Allah da salati da taslimi salatan wa madahan minhu kad surtu jailama, na zama tauraro a duniya. Yace idan na ji na zama da ƙiƙi yanzu na sai yabi annabi. Abin da yake nufi kai yake nufi, ni yake nufi, shi duni ya samu. Domin ya gaya ma wa kan tamma fatahi inda mahadi wa kan ana jami'u rijalil ghaibi ta taqna'i wa ma qadahu fi sharqi wal gharbi farfada ila makkati illa li shammi jazai wal imla wa aynul yawma aynu muhammadin tara sirruhu fi haykali wa ruwai wa ahli zamani kulluhum faza raqiya suwa ma qalana hadi asira wai wa qaddama fatahi inda mahadi. Tun ina zanen goyo aka samu fitowa na fatahi na ya cika tun ina zanen goyo. Wannan ɗan haka nan kai kama ne wani tun yana zanen goyo a to akwai wanda ya mana tun yana kai nan ka sani haka ke shakka. Ya ce inda ni kabar albaraya huɗu kabar aljanani, inda ni kabar albaraya ma ma'ana albaraya alkaunu al'alam. Wani gurin ka ji ina cewa ka da fito hatta arani kuntuhu wa rabbi lam yakhluq makana wala waqta. To da yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mu shehu islam yake gaya mana, idan ka ji baka da fasaha, ka ji da ƙiƙi ne kai, zo mu yawa annabi da kai, mu ambaci annabi. Man ahabba shay'an akasar min dhikri, wanda iya bi annabi yanzu da sai ga fiyo ya wuce ka. Ai mu duk ba karatu muka yi ba, kuma yanzu ma ba shi muka yi ba, lamari ne na sayyidina rasulullahi. To wannan sanda da aka daki wancan kabila da yake so ya gano sanda, ta a nuna masa sanda. To da kaga mun wuce ka sanda hidima a cikin janibin manzon Allah. Kauna wannan aikin da ake na maulidi, ai ta faɗar manzon Allah, in ta faɗar manzon Allah ta killu kilami inda wasfi ilahina fa fihi sawa'un muksirun wa aquran fi kazalika awsaful amin li'annahu ka awsafihi. In ka ambaci manzon Allah ka ambaci Allah, ka awsafi min duni farqi wala mais. In ka ambaci manzon Allah ka ambaci Allah. Wani zikin rasula ka rawa da wata babban littafi. Wani zikin rasula wa kada ta Allah. Innal ladina yubayyi'unaka inna ma yubayyi'una Allah yadullahi fawqa aydihim wa ma ramaita idh ramaita walakinna Allah rama. Ya ayyuhal ladina amanu istajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum lima yuhyikum wallahu wa rasuluhu ahaqqu an yurduhu. Waɗannan ayoyin kai bincika za ka ta killu ilami inda su ilahi ففيه سواء مقصر وأخو رمزي كذلك أوصاف الأمير لأنه كأوصافه من دون فرق ولا ميز. To da hidima ga manzon Allah ake samun komai. Yace fasirtu zaka'ar astari biyas, sai zama gifted mai ƙwaƙwalwa na dakushe iyasu mai raskwanan namu wanda sai bi shi a cikin yabon manzon Allah ake samun wannan, a cikin ƙaunar manzon Allah ake samun wannan, a cikin salatin manzon Allah ake samun wannan. Idan ma jawabi kake so ka zama fasihi da harshe, wato lisan ko hudun nan yabi manzon Allah isalati zaka ji na alayhi salatu lillahi subhanahu salamu ta kullu lisani dahara la atallati lak. Wannan salatin ya warware mun kwaɗan harshe na in dinga bayani dalla dalla filla filla, duk daƙiƙancin ka sai ka gane. A yaban annaba ake samun wannan. Shi sa da manzo Allah ya dawo daga yaƙi, Abbas ɗan Abdul Muttalib ahli bait Rasulullahi ne, kana mahaifin manzon Allah ne. An tambayi Abbas da kai da Annabi Muhammad waye girma wani? Ce Annabi ne babba, amma dai na ba shekara 2, shi ma shekara 2 ai na zahiri. Wa gani shau ya ce alaihi salatu nasu masalamu Salatun wa taslimun adida sinihi ba ala ahmadin khairul wara haka qadrihi salatun wa taslimun adida sinihi. Wato salatin Allah taslim ya tabbata a bisa manzon Allah mafi cancanta kadarinsa. Sai ce adadin shekarunsa, shi wala tuku ya ce shekarunsa na 63 ba shi ake ne adida sinihi. Adadin shekarun manzon Allah to wasa adadin manzon Allah shekarun manzon Allah. Ta awwalu khalqillahi nur Muhammadin wa alla li asrabil ladina qad salamu.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركينا إلى الذكر والحب.
Wa awwalu khalqillahi nur Muhammadin wa alla li asrabil ladina qad salamu.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركينا إلى الذكر والحب.
لقد عبد المولى وما سمى عابدا سواه فمن أنواره العرش والفلك.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة تركينا إلى الذكر والحب.
فأول خلق الله.
لا إله إلا الله.
Farkon halittar Allah daga tamala nuru Muhammad. Hasken manzan Allah. Tadawwar fil adwari fi kulli haikali wa ta badalin nas karman muqaddas. Tadawwar fil adwari iz kana wahdahu tanakkar an ainil basira muqayyis. Shine farkon halittar Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine hasken Allah. Allah asalan shine haske. Allahu nuru samawati wal ardi wa dhul nurihi kamishkati fiha misbah al misbah fi zujaja az-zujajatu ka'annaha kawkabun durri yuqadu min shajaratin mubarakatin zaytuna la sharqiyyatin wala gharbiyya yakadu zaytuha yudhi walau lam tamsashu nar nurun ala nurin yahdi Allahu li nurihi نور الله قد جاءكم من الله نور. تبارك قرآن القرآن يهدي الله لنوره من نور الله محمد رسول الله. Shine nurul lahi fa awwalu khalqillahi nuru Muhammad. Shine dinga biyo tsatsanni tun daga annabi Adamu, annabi Shisu, annabi Idrisu, annabi Hudu, annabi Salihu, annabi Nuhu, annabi Ibrahim, annabi Isma'il, daga nan iluwa su Adnan har zuwa ga Shaybatul Hamdi, har zuwa ga Abdullah walidin manzon Allah wanda Faidul Ahmadi zai kawo mana. Saboda haka annabi sallallahu alaihi wasallama shine abin sallamawa, abin yabo. Idan kai bi annabi, ka so annabi, yanzu nan Allah sai ya daga. Ba kawai ta zan ba, ka lura da masu yaban annabi. Yau dai mai jawabi, in Sheikh Ibrahim Sale ka kawo ya ma jawabi, zai ma jawabi a sadaka, ka sha jawabi a sadaka, baka biya ko kwabo ba. In ka tashi yau da wasu boci zai ma jawabi, ya ma jawabi a sadaka. Shi maulan mu Shehu Dahiru Usman Bauchi, duk wanda za ka gayyato a wurin jawabi zai ma jawabi ko sisin kwabo. Amma da zarar Malam Jamilu ɗan ƙofar ka ya tashi, sai ga ana dalla masa kuɗi. Tun zai to sai ka nemi da sandan da aka riƙe ka. Pins yayi. A da kaga an talla kuɗi ana ta liƙawa, ai ba sai wake ba. To sa Hassanu aka fara yawa, sa Ka'ab bin Zuhawi, sa Abdullahi dan Rawaha, wa Ka'ab wa Hassanu unila karamatan lima da hika ya qamul fil jahl wal ghaibi wa inni fi asar al jahalati wal hawala madihu fi halati basir wal karɓi. Ya yi wa Hassan Hassanu kyauta. Abbasu da yake zai yabi manzon Allah, ta yi zan yabe ka ya Rasulullah, ya ce ka yabe ni laifu bin faka, kada Allah ya zubar da haƙoranka, ko kada Allah ya sa ka gora gora ka samu fasaha, ko kada Allah ya sa ka wato kuskure cikin jawabinka. Ya fara min qabli hadith tafi dhulali wa fi mustawda'in haythu yakhsafu alwaraqu thumma habatta albilad la basharun anta wala murgatun wala alaqu mutahharan tarkabu as-safina wa qad aljama nasran wa ahlihi al-gharaqu wa radda nar al-khalil muqtataman tajul fiha wa la tatariqu tuqalu min salabin ila rahim idha madha alamun bada tabaqu hatta tawabaitu kalmahimin min khindif aliyata ta'anduqu wa anta lamma wulidta asharaqat al-ardu wa da'at bi nurika al-ufuq fa nahnu fi dhalika ad-diya'i wa fi an-nur yasul ar-rashad nahtariqu. Wannan sunna ce mukarrara a gaban annabi aka yi ta. Abbas dan Abdul Muttalib ne ya ga manzo Allah min qabliha ay qabl al-kawn, laqad jala qabl al-kawn fil ghaibi wahdahu.
Shi kadai ne ya zaga a gaibin Allah, shi kadai. Wani ce hadisi ne a aya ce. Qul in kana lirrahmani walad fa ana awwalul abidin. Eh, in kana lirrahmani walad, in ar-rahmanu yana da ɗa ko ba shi da ɗa? In yana da ɗa ba shi da ɗa. Wa ma walada ar-rahmanu fa huwa ubaiduhu fa jalla ilahi la shay'un kamisli lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. To a kaddare Allah yana da malala ce fa ana awwalul abidin. Ni ne farkon masu bauta. Malaman tafsiri sun ce ya ce da ni ne farkon wanda zan bauta wa ɗan inda Allah yana da ɗa. Ku kirista da kuke cewa Allah yana da ɗa, Annabi Isa Allah ba shi da ɗa, ku Yahudu da kuke cewa Allah yana da ɗa, Uzairu Allah ba shi da ɗa. To da Allah yana da ɗa, to ai da ni zan fara sanin ɗan, dan a gaba na aka komai. A wani da gaske a gaba na aka komai, da ni zan fara ganin a to akwai halatu da rabbikum ba. A halitta a alamu zarfa Allah ya tara halitta ce alastu da rabbikum ba ni da kalu bala. Waye faɗa? Manzon Allah ne ce bala, kowa shiru ne. Shi na zaka ce wa yana ya lal imamil mutala mata ajaba bi bala laula huda ma mushkila li uzmi ma kada yanjali. Ya lal imamul mutala, ya mamakin wannan jagora abun dagawa, mata ajaba bi bala, lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce alastu bi rabbikum, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bala anta rabbuna, kai ne Ubangijinmu. Sai Ibrahim ya ce laulahu wallahi da ba dan manzon Allah ya ce bala ba da mu mushkila. Kai ai ko ba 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 ka ce mushkila. Ya ce wallahi da ba a yi kama da ba a kowa ba da mu mushkila. Ai ta mushkila ta shiga bakin Hausa ba. Ai akwai kalmomin da ko ba ka jin larabci kai ji za ka gane akwai magana. Kamar irin su kwakwafi fiha, ka ɗan wuta ne ba ke kwakwafi. Ko baka je larabci ka ji an ce kwakwafi kwakwafi fiha hum wal gawun wa junubi iblis. Ko irin su fadam dam alai. Ka ji ba mutanen Annabi Salihu ne. Na ka tallahi wasu ƙuyaha wa kazzabu fa qaruha fadam dam alai. Dam dam alai. Irin su wala yazidul kafirin kufru inda rabbihim illa kasara, wala yazidul kafirin kufru inda rabbihim illa makata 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 makata. Ya daga jin makata kai ka sa akwai matsala. Saboda haka laula ku damu mushkila, da ba dan manzon Allah ba da mushkila. Saboda haka annabi shine gatan halitta, awwalan wa akhiran, abadan azalan wa abadan, annabi shine gatan halitta. Saboda haka ƴan uwa, kamar yadda aka ce akan hanya muke, gaskiya ne akan hanya muke. Dan ne ban ma san zan zo nan ba gaskiya, dan sai da gaya ma uzuri. Amma mun zo nan wani maulidi a nan layin godi na shi, to tun da mun zo ɗau da malam, to lallai malam ya gamu sai ma sabi na bakwai. Na san ita bakwai da ita Allah ya bige halitta. Ita bakwai da ita Allah ya bige halitta. Mutane suna inkari akan Shehu Ibrahim. Shehu Ibrahim asirin wannan bakwai ya zo. Na farko ne wani mu ɗauko daga sama. Walaqad atainaka sab'an min al-masani. Dan wasu ƴan Qur'ani ne gara a shiga tana, tunda tana muka faru. Yawwa, tana aka faru, gara a shigo tana. A to gaba tsina ai mun shiga Matas, mun shiga Maiduguri, mun yi zaman iskali, mun yi lakka, mun yi darni, mun yi waye. Ba ka bada. Yawa. Kaga dai Allah ta yi wa wala qad atainaka sab'an min al-masani wal Qur'an al-azim. Bakwai ce ita ake maimaitawa saba'an masaniya jaharatan, ita ake maimaita su 17 a salloli. An wasu malaman tafsiri sun ce an saukar da ita a Maka, aka sake maimaita ta a Madina, sab'a min al-masani. Ko ku a bar maimaitawa da yawa, aya bakwai ce. To bakwan nan zaka ji Allah yana magana saman bakwai, ƙasan bakwai, shanin Annabi Yusuf bakwai, ƙosassun da ramammun zanganniya, duka dai a yi ma magana bakwai bakwai. To Allah Tabaraka wa ta'ala ma'abocin asarawu ne a cikin bayinsa. Bawansa kololuwa manzon Allah. Ɗan manzon Allah guda bakwai ne. Amma shi Annabi Sayyidi Ibrahim shine na ƙarshe.
Shine ɗan Afirka, ɗan sai da Mariya, kuma shine rabon mu. Don ka duba harufan Ibrahim ɗin guda bakwai, amma akwai alif, akwai ba, akwai ra, akwai alif, akwai ha, akwai ya, akwai ma. Ibrahim, saboda a bakwai ya zo. Haka yake. Yau a bakwai ya zo. Saboda haka idan ka duba annabawan Allah, minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqsus. To annabi da ya gaya ma waɗanda ka sani annabawa, duk malamai ce annabawa nawa ne? Annabawa 120,000 da 24,000. Wai ɗaya, biyu, huɗu. Su ne lambobin kai, zero, ai zero. Ɗaya, biyu, huɗu. 100,000, kaga lamba ɗaya ce. 20,000 ba lamba biyu ba ce. To ɗaya tara da biyu nawa kenan? Ta ƙarshen wace ce? Uku a tara da huɗu. To dai ta bige halitta. Da wannan sirrin, shi na Ibrahim ya kasa kayuwa. Tuna an buga kuma an bar shi, an yarda yau ba tamkar shi, zamanin nan na hannun shi. Ko da karan nan mai haushi ya san da shirye Ibrahimu.
Mun gode Allah
mai rama da ya ba mu shirye Ibrahimu. A watan Rajab aka haife shi, birnin su ɗai ba sunan shi, Abdallah sunan baban shi, Aisha ita ta haife shi, maulan mashari Ibrahimu.
Mun gode Allah
mai rama da ya ba mu shari Ibrahimu. Malam zo ɗan kaɗan ka ji takensa domin ka bar inkarinsa, shi shehu sutura sunansa, wanda duk ba ita a jikinsa majanuni ne a tsakaninmu.
Mun gode
Allah mai rama da ya ba mu shari Ibrahimu. Alƙaulahi yake mashahuri, duk duniya an ji labari nasa domin tarin sirri. Baban ba ko jariri ya san da shari Ibrahimu.
Mun gode Allah
mai rama da ya ba mu shari Shehi dukkan walaya ya tare da tun tafarki ya tare, kuma sayi tuni ya kere, jama'a baƙaƙe da farare ya tunkuɗa su ga manzanmu.
Ibrahim. Mun gode Allah
mai rama da ya ba mu shari Malam ka cire ƙasashen musulunci ko da ƙasashen kafirci, kamar Amurka masu fasikaci, Barhama ya kai musulunci da yawa mutane sun samu.
Ibrahim. Mun gode
Allah mai rama da ya ba mu Shehi bari cikin ilimin ramzi ko hisabi bil lafaz muqawfa is so easy.
Ibrahim.
Nan ɓangaren kada ka zaci lezi ne Shekuna Ibrahimu.
Mun gode
Allah mai rama da ya ba mu shage Ibrahimu.
Allah
Ya sani ai sunan na Annabi Ibrahim. Allah ya kawo sunan a cikin yayan manzon Allah. Sai Allah ya kawo mana wannan wanda sunan nan ta maulidi a jaddada ta ne, ko mutane suna so ko ba sa so, kowa ya raka ije yaƙi sarki ya jaddada. Shi Ibrahim shi ya jaddada wannan lamari. هنيئا لإبراهيم لها هلاله هلال بدا للناظرين جماله هلال ربيع فيه جاء محمد هلال ربيع هلال ربيع فيه جاء محمد فتم لنا البشرى وأما نواله. Ya zo jaddada ma wannan suna da ta gagari duk wanda suka yi haushi tattuna an nike. 11 ga watan wannan da ya wuce na Rabiul Awwal, Imamu Madina maulidi yayi akan mumbai. Maulidi yayi. Saboda haka mu tafi dai a bakwai. Dan manzo Allah na ƙarshe sunan sa Ibrahim, harfan bakwai ne. To da Allah ya ba mu wannan sirri na Shehu Ibrahim sai ajiye mana shi a cikin watan Rajab. Shi watan bakwai ne. Shi Rajab ɗin asala. Watan bakwai ne domin an gaya ma da bakwai aka buge ka.
Kai ba ma mu gama ta cikin Qur'ani ba tukuna, mu koma Qur'ani. Ba mu faɗa adadin annaba ba, 100,000 da 20,000 da 4,000. Nawa ce? In ka tare. Bakwai ce. Ɗaya tara da biyu uku, uku tara da huɗu. Za ka yi ana to mursalai wa wala? Da Allah adadin mursalai nawa ne? A to Allah ya buge kai da bakwai tun kana wuce ba sani ba, 313. Uku ce da ɗaya da uku. Tara bakwai ce. Da ya taka buge ka. Da aka tashi wa laqad nasarakum Allahu bi Badrin wa antum adilla. Sandan da aka buge kafirai da suka fito Badar, sahabban guda nawa ne? 313 ne. Zai ce 314, wasu ce 315. 313 shine alƙalamin bugu. 313. Kaga ga uku, ga ɗaya, ga uku. Bakwai. Allah ga wata malam da ya take bugu. Saboda shi za ce ba duk ƙiyayya ka dole ka haƙura. Da bakwai ya buge ka. Yau an buge ka an take an wuce. Bayan da zaka. Amma dai da ka nemi da sandan da aka buge ka, shi za na kawo wancan kadiya ta wancan kabila. Da ka bi da sandan da aka buge ka da za ka iya ramawa. Saboda idan za ka rama baka da kayan faɗan da aka yake ka, ba za ka iya ramawa ba. Saboda famani ta da alaikum fa atadu alaihi bi misli ma atada alaikum. Saboda haka shaykhul islam ya zo a wannan bakwai. Haka ya ce shekara 75 da duka dai kaga bakwai ɗin nan a ciki. Saboda haka yana da kyau ɗan uwa mu tsaya tsayi cikin lamarin maulidin manzon Allah. Maulidi a yanzu tun ake ɗan maulidi, sai dai me muke a wurin maulidin kada mu yaɗa abin da yake ba shari'a. A yi hattara a isar da abin da yake saƙon manzon Allah. A bayyana wa mutane mu'jizozin manzon Allah, a bayyana mutane akhlaqu rasulullah, ba dan komai ba dan ai koyi da manzon Allah. Dan Allah ya kawo shar'i, ya kawo jawabu shar'i. A lamarin annabi ce wa in tu'i'uhu, matuƙar kuka bi annabi to shikenan kun gamo da shirya. Ta za ku shirya. Kuma annabi ana zame masa to shikenan. Fal yahzar alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. To da haka muna godiya ga Allah. Dan uwa Allah ya saka muku da alheri. Allah ya maimaita mana. Allah ya ƙara wannan uwa albarka. Allah ya ƙara wannan local government tamu albarka. Allah ya ƙara wannan jiha tamu albarka. Maulidai yanzu muka fara. Eh, mai taɓin hankali ta shiga rawa, an yi kiɗa, an kiɗa, ce kuɗin ki ya ƙare, ta ce yanzu na fara. To maulidi a yanzu muka fara, domin a Rabi'u Sanin yanzu ne maulidai suke zama marka marka. Allah ya maimaita mana. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim. Masu so su kama irin waɗannan program za su iya tarawa kai Shura TV ta ɗariƙar Tijjaniya, masu Facebook kenan. In kai sacin Shura TV, wanda jagoran majalisar shura shine Khalifa Sani Shehu Mai Hula. Asalin jagoran ta Shehu Malam Sani Kabanga. Khalifa Isa Rabi ya jagorance ta. Sannan yanzu Khalifa Shehu Mai Hula shi ke jagorantar ta. Amma sashen fasahar sadarwa su Dr. Ali Tamasi su ne jagororinta. Shura TV in ka rubuta za ga da abin da aka yi da sauran dukkan nishaɗan mu suna kanta, suna gabatar da program kala-kala. Ko kuma ka kama shafin M Aminu Mijani TV a Facebook ko Faila TV a Facebook wanda take da FAILA da kuma ta attaching ɗin Arabiya Fiber TV za ka same ta, ko Ruhul Adab TV ita ma ta mu ce. Ruhul Adab TV ko Sahibul Fiber TV ita ma ta mu ce. Don kuma kana hawa YouTube ka rubuta Amina A Faira, wato mai FAIRA a YouTube, duk za ka ga waɗannan abubuwa da ake gabatarwa. Saboda dama cewa ya ce a zamani fi makani wa makani fi zamani, muna guri ɗaya kawai. Yanzu duk duniya ce take kallo, sai dai sharɗi bai cika ba, saboda lamarin manzon Allah duk al'amarin na annabi ne. Eh, ya sako zuwa wani ya zama karama, ya sako ga sahibar da ya zama faiba faibuhu kada amma hatana lahu kullul anami kada sara barran وبحرا بين حيوان وجامي في فتوح وكشوف وفنون العلم نامي فاض في ملك ومال وهو مروي كل زامي كم قديما صار مخدوما وشيكا صار عامي رب مملوك مليكا. Haka dai zaka je na faɗa har aje kuma a gonar azalatu majala aini sirri sami ya malazi inna hadha al-abda ma'surul asami wa bihi da'un ubalun zahirun ma'aziktami. Haka dai zaka ji. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima wa wal khatimi لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah wani mala izzul abdu izzu maliki. Muna gode wa Allah tabaraka ta'ala, muna godiya.